Kabilanci na cewa yanzu misali Netflix sun zo daga America, suna neman fina-finai da specification na kamarori da suke buƙata da sound da sauransu. Amma yanzu idan ni yanzu Ado Gidan Dabino na cika duk wayancan sharuɗan kamara da sound na yi fim ɗin, ba za su karɓa ba. Sai wannan da suka ce shine daraktan su, sai wannan da suka ce shine producer su, sai wannan da suka ce shine cameraman ɗinsu, sai wannan wanda suka ce sound man ɗinsu shine za a karɓa aikinsa. Kaga kabilanci ya shigo. An ce akwai matsalar jari, na ce eh, na ce a, na ce akwai matsalar kuɗi, saboda an ce kyamara kaza, sound kaza za ka kashe kuɗi, darakta kaza za ka kashe kuɗi. To amma idan ni na samo kuɗin duka, na zo na ɗebi ku dukkan ku kunan 'yan Kano, 'yan Arewa, na shirya fim ɗin na kai, ba za a karɓa ba, saboda wancan da aka ware aka ce wani mutum ko wasu mutane ko wani gungu wayanda sai su ne za su yi fim su kai musu su karɓa. Ka fahimci kabilancin da nake nufi?
Suna korafin ba ku da nagartattun labarai.
Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Duk wanda ya faɗa aka ce ƙarya yake. A Arewa ake zuwa a yi fim ɗin a kai musu. An zo an yi hijack a nan, an zo an yi waye, fina-finai wajen biyar aka zo aka yi a Kano. Matsalar waɗanda ake karɓar aikin nasu bayan Arewa ba ne. Saboda haka labari su kansu tashar ta Amerika ta ce yanzu labarin can ya ishe su, labarin nan suke so. Amma sai wani ya zo da jakar kuɗinsa, sai ya zo ya samu marubutan Arewa, ya ɗan san musu abin da ya san musu, su ba shi labari. Ya ɗebi jarumanmu, ya ɗan san musu abin da ya ɗauka, ya je ya kai. Mu muna da labarin ba za mu shirya a karɓa ba saboda wancan kabilancin ƙarara ake mana.
To a matsayin ku na jagorori na ita wannan masana'anta, akwai wani yunkuri ko kuma haɗaka gwiwa da za ku yi don ganin kun tunkari shi wannan a kamfani na Netflix domin yi masa jawabin abin da yake faruwa, ko kuma ku samar da wata manhaja maimakon irin wacce wanda suke amfani da ita?
Shi ne muke ƙoƙari yanzu. Ai idan aka zo aka kewaye shugaba aka hana ka gano shi, kuma shi ba zai hango ka ba, to ƙoƙari kake ta yi ko ta haka ta ƙasa ko ta sama ko ta gefe ko ta ka riske shi. Daga lokacin da ka riske shi ya san kai ne mai abin, to wataƙila Allah ya kawo ƙarshen abin. Amma matuƙar za ka zo ka ce za ka bi ta hanya, ba za su baka ba. Saboda haka mu in ka duba a shugabancin da ake a Najeriya ma, ya mutanen mu suke a Arewa, ya ake mana irin abin da ake a mulkin Najeriya haka ake a mulkin sai da fim.